Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa Hamas da Isra'ila na ci gaba da samun saɓani game da sabon ƙudurin Amurka na ganin an tsagaita buɗe wuta a Gaza. China ta caccaki Washington game da abin da ta kira kalaman bani na iya da suka fito daga bakin sakataren tsaron ƙasar Pete Hegseth. Hukumomi a Saudiya kuwa sun gargaɗi mahajjata da ke ƙasar domin gudanar da aikin hajji cikin lumana yayin da ake gargaɗi akan matsanancin zafi.
Ana sa tsammani har zuwa lokacin da za a yi ibadan hawan Arfa zafin yana nan. Ana hasashen cewa zafin aƙalla zai wuce ma'aunin Celsius 45, ana tunanin ma zai kai har kusan 50.
To ko ta wata hanya Majalisar Ɗinkin Duniya ke samun kuɗaɗenta?
Kowace memba na majalisa akan sa ta biya kuɗi shekara-shekara. Akwai kuma taimako da ita majalisa take samu daga waɗansu manya-manyan gidauniya, misalin gidauniya ta Bill Gates.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Wata gada ta ruguje a wani yanki na Rasha kusa da kan iyakar Ukraine, abin da ya sa wasu manyan motoci fadawa kan wani jirgin fasinja da ke tafiya. Gwamnan yankin Bryansk Alexander Bogomaz ya ce akalla mutane bakwai ne suka mutu sannan sama da 30 suka jikkata. Wata kafar watsa labaran Rasha da ke da kusanci da jami'an tsaro a birnin Moscow ta ce da alama harin na zagon ƙasa ne. Babu wani martani daga Ukraine har kawo yanzu. Yau ne masu kada kuri'a a Poland ke fita rumfunan zaɓe don kada kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da zai tantance alƙiblarta a nan gaba. Magajin garin Warsaw, babban birnin ƙasar, Rafal Trzaskowski na fuskantar masanin tarihi Karol Nawrocki a zagaye na biyu na zaɓen. A Poland dai shugaban ƙasa na iya yin watsi da abin da majalisa ta amince da shi, wani abu da ya sa zaɓen ke da matuƙar muhimmanci.
Over the last 18 months, the current president, Andrzej Duda, has used
Wakilin BBC ya ce a watanni 18 da suka gabata an ga yadda shugaba mai ci Andrzej Duda mai ra'ayin mazan jiya ya yi ta toshe muhimman dokokin da gwamnatin haɗin gwiwa ta Poland ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar Turai kuma Prime Minister mai ci Donald Tusk. Don haka zaɓen zai tabbatar da ko za a iya kawar da wannan cikas wanda zai ba wa Mr. Tusk damar cika alkawuran da ya yi na yaƙin neman zaɓe. Hamas da Isra'ila na ci gaba da samun saɓani game da sabon ƙudurin Amurka da wato sabon ƙudurin da Amurka ke marawa baya na tsagaita buɗe wuta a Gaza. Mazan musamman na Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce matakin da ƙungiyar ta ɗauka na yin gyara ga kundin ba abu ne da za a amince da shi ba. Ita dai Hamas ta ce za ta saki fursunonin yaƙi huɗu a ranar farko, biyu a rana ta uku, sai dai kuma wato sai kuma huɗu a ranar ƙarshe ta yarjejeniyar, wato rana ta 60 kenan.
It says that it would release four living hostages on the first day of the truce.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta ce za ta saki fursunoni huɗu a ranar farko, biyu a rana ta 30, sai kuma huɗu a rana ta ƙarshe ta yarjejeniyar, sannan ta buƙaci a ba da damar shigar da kayan jin ƙai nan take tare da yin wato ta yin ajiye shugabancin yankin a siyasance domin ba da damar kafa gwamnatin 'yan takarda da za ta jagoranci yankin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga zirin na Gaza na cewa Hamdi Annajjar, wani likita da aka kashe 'ya'yansa tara cikin 10 sakamakon harin da Isra'ila ta kai mako guda da ya wuce, shi ma ya mutu sakamakon munanan raunukan da ya samu a harin. Matarsa Ala Al-Najjar, ita ma likita a asibitin Nasir da ke Khan Yunis, ta tsira tare da yaransa na 10 wanda shi ma ya samu munanan raunuka. Jiya Asabar ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutane 4,117 Isra'ila ta kashe a yankin tun bayan da ta yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Maris. China ta cicciki Washington game da abin da ta kira kalaman bani na iya da suka fito daga bakin sakataren tsaron ƙasar Pete Hegseth. Shi dai Mr. Hegseth ya shaidawa taron kolin tsaro da aka gudanar a Singapore cewa China na iya mamayar Taiwan daga nan zuwa kowane lokaci. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce bai kamata Amurka ta riƙa wasa da wuta ba ko kuma ta yi ƙoƙarin yin amfani da Taiwan wajen iyakance ta.
Ita dai China na kallon yankin Taiwan a matsayin wani yanki na ta. A jawabin da ya yi a wurin taron tattauna batun tsaron na Shangri-La, Mr. Hegseth ya ce ƙasar na neman zama wata ƙasa mai ƙarfin gaske a gabashin Asiya, ƙarfi da yaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Yau ne al'ummar Mexico za su yi wani zaɓe irinsa na farko da za su zaɓi gaba ɗayan ɓangaren shari'ar ƙasar ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Yayin da ƙasashe da dama suka haɗa da Amurka da Switzerland da Bolivia ke zaɓen wasu daga cikin alƙalansu. Mexico za ta kasance ta farko da za ta zaɓi dukkanin alƙalanta, kama daga ƙananan har zuwa na kotun ƙoli. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Zaben na alkalai, wanda shine irinsa na farko a Mexico, ya biyo bayan sauye-sauyen da suka janyo takaddama ne a ƙasar da shugaban ƙasa a lokacin Andres Manuel Lopez ya amince da su a bara. Tsarin na zaɓen kai tsaye na kowanne daga cikin alkalan ƙasar su sama da 7,000, kama daga majistire har zuwa manyan alkalan kotun koli, zai fara ne daga wannan ƙuri'ar da za a kada a yau Lahadi, kuma za a kammala shi cikin shekara 2. Ga masu goyon bayan wannan tsari, ciki har da shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum, suna ganin tsarin zai kawo gyara a ɓangaren shari'ar ƙasar da ya ɓaci, ya yi ƙaurin suna da rashawa da sauran illoli. Masu kan tsarin kuwa suna ganin 'yan siyasa za su ma ƙara dagula al'amuran shari'a ne kawai, ta yadda jam'iyya mai mulki za ta ƙara samun iko. Haka su ma wasu ƙungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam suna ganin tsarin zai bayar da dama ne ga ƙungiyoyin masu aikata miyagun laifuka su yi kutse a ɓangaren shari'a, inda ƙungiyoyi masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi ka iya tilasta jama'a su zaɓi 'yan takarar da suke so. Ana sa ran zanga-zanga dai a yau ɗin kan tsarin, sannan kuma ana ganin jama'a da dama za su iya ƙauracewa zaɓen.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Saudiya, inda hukumomi a ƙasar ke gargaɗin mahajjata daga ƙasashe daban-daban na duniya domin gudanar da aikin hajji game da yanayi na matsanancin zafin rana da ake fuskanta a halin yanzu. Akan haka ne ma'aikatar aikin hajji ta ƙasar ta umarci hukumomin alhazai na ƙasashen duniya su ja hankalin maniyata su guji yawace-yawace cikin rana, inda ake hasashen yanayin zafin na iya kaiwa maki 50 a ma'aunin Celsius, musamman ma ranar hawan Arfa. Dr. Hamidu Liman shine babban likita da ke kula da kiwon lafiyar alhazan Najeriya a Madina. Ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan yanayin zafin da ake ciki a halin yanzu.
Kowane shekara yakan zo da nashi yanayi. Nan ƙasar Saudiya yanzu, musamman a Madina da Makka da kuma inda ake ainihin ibadanta aikin hajji a Mina da Arfa. Wannan shekara yanayi ne mai zafi.
Akwai yiwuwar yanayin da ake ciki zai ragu ne na zafin ko kuwa karuwa zai yi?
Biiznillahi ta'ala za a yi hawan Arfa ba da daɗewa ba cikin watan Jun. To wannan yanayi na zafi na Saudiya, wannan shine lokacin shi. To kuma ana sa tsammani har zuwa lokacin da za a yi ibadan hawan Arfa zafin yana nan. Ana hasashen cewa zafin aƙalla zai wuce ma'aunin Celsius 45, ana tunanin ma zai kai har kusan 50, wanda yake yanayi ne mai zafi wanda zai iya kawo illa ga ɗan adam. Wannan yanayin ya kasance kusan shekara ma 10 da suka wuce, har yanzu ana cikin yanayi mai zafi, kuma ana hasashen wannan zafin zai ci gaba har nan da shekara 2 kafin a fara shiga bazara.
Kasancewar a shekarar da ta gabata hukumomin Saudiya sun fitar da kiyasi na cewa sakamakon yanayin zafin da aka shiga an samu wasu ma da suka rasa ransu. A bana wani yanayi su alhazan Najeriya suke ciki? Akwai wani da ya rasa ran shi ne ko kuma ya jikata sakamakon wannan zafi da ake ciki?
To a nan Madina da nake da masaniya, alƙaluman mu sun nuna mutane uku suka faɗi, amma ba wai sun rasu ba. An kai su asibiti kuma alhamdulillah da taimakon Allah guda uku ɗin nan tabbas an riga an nuna cewa lallai zafin nan ne ya sa suka suma, kuma an sun samu taimakon gaggawa, kuma alhamdulillah da sun samu sun wuce. To amma wannan ba zai hana ba, inda an ka fi samun matsalan zafi shine can inda ainihin ake aikin haji, Mina da Arfa. To ga dai zafin, sannan kuma ga jigilan da ake yi na zirga-zirgar tafiya da nisa, wanda kuma yana sa jiki ya gaji.
So idan an haɗa gajiya da kuma zafin rana, nan ne ake samun rasa rayuka.
To kamar wani irin tanadi ne aka yi wa alhazai domin kaucewa ko kuma rage wannan tsananin zafi da mai yiwuwa za su iya fuskanta a lokacin aikin haji?
Su kansu hukumomin Saudiyya suna nan suna ɗaukan matakai na cewa gwargwado za su ba da ruwa kan hanya. Akwai wuraren hutawa da idan mutum ya gaji zai iya zauna ya sha ruwa sannan ya ci gaba. Wuraren da da ba su da inuwa, an samu gwargwado an sa wurare da mutum zai iya huta ba tare da ya wahala ba. Sannan ga al'ada dama sukan kawo jiragen sama waɗanda ke zuba ruwa daga sama domin yanayin da ya ɗan yi sanyi, kuma bi'iznillahi ta'ala kowane shekara akwai wannan niyya. Sannan hukumar Saudiyya ta riga tun bara tana raba lema gwargwado, ana kai ma mutane gwargwado lema domin samun kariya daga shi wannan rana.
Dr. Hamidu Liman kenan, babban likita da ke kula da kiwon lafiyar alhazan Najeriya a Madina. Yanzu kuma bar mu je Najeriya, inda yanzu haka ana can ana ci gaba da ayyukan ceto bayan ambaliyar da ta auku a garin Mokwa na jihar Niger, inda zuwa yanzu aka gano gawarwaki 150 kuma akwai sauran fiye da 400 da ake nema. Yayin da gwamnatin jihar ta Niger da hukumomi da ƙungiyoyin agaji ke ci gaba da kai ɗauki ga ɗaruruwan mutanen da ambaliyar ta shafa. Comrade Yakubu Garba, mataimakin gwamnan jihar ta Niger, ya kai ziyarar gani da ido da kuma jaje garin na Mokwa. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mun je Makwa a bisa ga umarnin shi mai girma gwamna Neja Muhammadu Umar Bago. Saboda wannan iftila'in da Allah ya sauko mana da shi, abin da muka gani sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin babu daɗin gani, to amma ba abin da muka iya, yadda Allah ya so da mu kenan. Mun cimma da gawawwaki da yawa a ƙasa, waɗansu kuma an riga an yi jana'izansu an binne su. Mun ga gidaje da yawa ambaliyar ruwan ya shafe su. Mun kuma cima mutane masu ɗimbin yawa wa'anda ani ba su da matsuguni, suna nan a makarantar primary school wanda suka taru sanadiyar wannan ambaliya. Mun kuma ainihi garzaya mun je asibiti, mun cima mutane wa'anda su ma sun samu rauni saboda wannan ambaliya, suna karɓar magani a asibitocin namu. Mun ziyarce inda ambaliya ya shafa da cikin garin Makwa. Mun je anguwan da ake kira Tifin Maza, lalle ruwa ya yi barna sosai sosai, ruwa ya kwashe gidaje a wannan wuraren. Akwai kuma anguwan Hausawa wanda ruwa kuma shi ma ya yi barna sosai, domin duk gidaje da suke wannan anguwan ruwa ya kwashe su. Ita ma a garin Raba zan iya ce dai wanda na gani da idanuwa na shi na gawaki guda 36, da gadan da ya haɗa garin da Makwa kuma ita ma ruwa ya kwashe wannan gadan. Gidaje masu yawa kuma su ma ainihin sun rushe a wannan garin.
To wane tanadi aka yi don bayar da agajin gaggawa game da wannan al'amari?
Ita gwamnatin tarayya ta turo da ainihin NEMA masu ba da agajin gaggawa suna nan a ƙasa. Mu ma mun kai wannan garin muna Makwa, wato Insema na ainihin emergency namu na Niger State. Akwai kuma International Organization for Migrants, su ma suna ƙasa, da Jama'atu Nasril Islam su ma suna ƙasa suna taimaka mana, da Red Cross su ma suna ƙasa. Sannan ainihin traditional leaders su ma sun ba mutane wa'anda suka iya ainihi ruwa iyo, su ma suna nan suna taimaka mana muna kwasan gawawwaki, wanda yake a yanzu nan mun riga mun sa wanda Allah ya ba mu iko muka iya fidda su gawawakin su mutum 151. Amma wa'anda suka ɓace ba gan gawawakin su ba aƙalla sun fi mutum 400 wanda yake ba mu san inda suke ba tukunna, tunda yake ana kan nema ne tukunna.
To ya zuwa yanzu an fara kai tallafin kayan abinci da sauran abubuwan bukatun yau da kullum ga waɗanda ambaliyar ta shafa?
Cikin ikon Allah da wannan abin ya faru ba mu kai awa 24 ba, gwamnatin jihar Niger ta kai abinci ta kuma kai magunguna. Ita kuma gwamnatin tarayya ita ma ta kawo ainihin abinci da kuma ainihin tabarmai da kuma ainihin bargu an kai ma ga waɗanda ainihi suke IDP da ake cewa IDP kenan, kuma ana kan kawowa. Mun sa a yi musu ainihin tent, wato kamar rumfa-rumfa kenan guda 25. Sannan kuma mun sa kuma ainihi makaranta gaba ɗaya mun kulle wannan makarantar mun maida ita wurin sansani na karɓar wa'annan mutanen tukunna.
Comrade Yakubu Garba kenan, mataimakin gwamnan jihar Niger a Najeriya, inda yanzu haka agogo ke cewa ƙarfe 8 saura kusan kwata. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Kun ji cewa Hamas da Isra'ila na ci gaba da samun saɓani game da sabon ƙudurin da Amurka ke marawa baya na tsagaita wuta a Gaza. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa ta filin amsoshin takardunku na wannan makon tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. A yau za mu fara da tambayar da ta fito daga Modo Bujima Kalalabuwa, wanda yake tambaya kan Majalisar Ɗinkin Duniya, yadda take samun kuɗaɗenta da kuma yawan shugabannin da suka taɓa jagorantar ta. Na miƙa tambayar ka ga ambasada Rabiu Ibrahim Babura, wanda ya yi aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York da ke Amurka.
Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniya an ƙirƙiro ta ne a bayan yaƙin duniya na biyu, 24 ga watan Oktoba 1945. Bayan yaƙin duniya na biyu, ƙasashen duniya guda 50 suka zauna suka tattauna, suka ga cewa wace hanya ce za a kare afkuwar wani yaƙin a nan duniya. Ta wace hanya ce za a samu zaman lafiya da walwala da ci gaba na ƙasashen duniya. Bayan sun tattauna na kwana 2 a wani gari da ake cewa San Francisco a jihar California a ƙasar Amurka, sai suka yadda suka sa hannu a wani daftari na ƙirƙiro ƙungiya wadda ake kira Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ƙasashen guda 50 su ne tushen farko da suka kafa wannan ƙungiya. Bayan su ne kuma sauran ƙasashe suka ta shiga ciki har aka samu lambobin da ake da su yanzu.
Waɗanne ayyuka Majalisar Ɗinkin Duniya take gudanarwa?
Ayyukan da aka bata su yi suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu sun haɗa da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a kowane sashe na duniyar nan. Wata hanya kuma babba wadda take taimakawa ƙasashe shine ta ba da taimako idan wani ibtila'i ya faɗa a ƙasashen ko mambobin nata. Kuma ita kanta majalisar nan tana tabbatar cewa duk wata ƙasa da ta karya haƙƙin al'ummata, takan ja kunnenta ta waɗansu ƙungiyoyi nata kamar su Human Rights Commission, a tabbatar cewa wannan cin zali da ake yi ko karya haƙƙin ɗan adam da ake yi an daina shi. Bayan wannan kuma tana da ƙananan ofisoshi ko kuma organization da suke taimakawa wajen ci gaban ƙasashe, kamar su ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da lafiya, wato World Health Organization, kamar asusun yara UNICEF, kamar su International Labour Organization masu lura da haƙƙin ma'aikata. Sannan kuma akwai tabbatar cewa ƙasashe sun bi dokoki na duniya wanda aka yarjejena aka yarda da su ta hannun babbar kotunta wadda ake cewa International Court of Justice wadda take Hague.
Ka yi maganar irin hidindimin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya take aiwatarwa, kamar ta ina take samun kuɗaɗen?
Ita wannan ƙungiya takan samu kuɗaɗenta ne ta hanyoyin mambobinta. Kowace memba na majalisa akan sa ta biya kuɗi shekara-shekara. Kuma kowace ƙasa akan duba tattalin arzikinta sai a kasa mata kason da za ta biya. A cikin ƙasashen nan, ƙasar Amerika ta fi kowace biyan kasafi don tana biyan wajen kaso 25 na bajet ɗin ita wannan majalisa. Bayan wannan akwai kuma taimako da ita majalisa take samu daga waɗansu manya-manyan gidauniya. Haka kuma ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya takan samu kuɗi na shigowa ta waɗansu hukumominta.
Ina ne matsugunin ita wannan majalisa ta Ɗinkin Duniya?
Tana da headquarter ta a New York, wanda sakatare janar ɗin da sauran ma'aikatan suke ciki. To amma bayan wannan babban headquarter akwai ƙananan headquarter na shiyoyin ita Majalisar Ɗinkin Duniya su ma, wanda ba su kai girman ta American ba, ta New York ɗin ba, amma su ma suna ɗan girma, kamar wadda take a Switzerland, Geneva, ofishinta na Geneva kenan, da kuma ofishinsu na Vienna wanda yake a Austria, da kuma ofishinsu na Nairobi wanda yake a Kenya. Wannan su ma duk ƙananan hedikwatoci ne na ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Zuwa yanzu mutane nawa ne suka taɓa jagorantar ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya?
Tun da aka fata zuwa yau an samu sakatarori ɗaya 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 har guda tara a cikin wannan shekaru da ta yi. Kuma na farko shine Trygve Lie, ɗan ƙasar Norway, wanda ya yi tun daga 1946 zuwa 1952, wato shekaru 6 kenan.
Ambasada Rabiu Ibrahim Babura kenan wanda ya yi aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York da ke Amurka. Sai kuma tambaya ta biyu da ta shafi harkar wasanni, inda Kinunu Sani Yunusari ke neman ƙarin bayani game da gasar FIFA Club World Cup da ake shirin yi a watan gobe na Yuni. Na gayyaci abokin aikina Muhammad Abdu Maman Skifa domin ya yi mana ƙarin bayani game da gasar.
To Nabila, an fara wannan gasar a shekara ta 2000 kuma a Brazil, inda ake yin ta tsakanin wadda ta lashe Champions League, wato gasar Turai kenan, da kuma kofin Libertadores inda ake kiranta Intercontinental, kuma Corinthians ce ta fara ɗaukar kofin. Daga baya FIFA ta sahalewa gasar a 2017 ta kuma yadda a dinga gudanar da ita a matsayin FIFA Club World Cup a 2006 kenan, inda take ba da kofi ta kuma ba da certificate na buga wannan gasar. Daga baya kuma an fara a shekarar ta 2000, inda kuma ba a yi ba a 2001, 2002 da 2003 da 2004, aka kuma ci gaba daga 2005 har zuwa 2025, da kuma yanzu aka sauya mata fasali na Bila.
To ita wannan sabuwar gasar yaya tsarinta yake?
To an tsaro ƙungiyoyi 32 ne za su fafata a manyan filaye guda 12 a Amurka, hadda mai masaukin baki wato ita ce Inter Miami. An ɗauko daga nahiyar Turai guda 12, sai kudancin Amurka guda shida, yankin Asia guda huɗu, sai ɓangaren Afirka guda huɗu. 'Yan ɓangaren Afirka nan sun haɗa da Al Ahly ta Masar, akwai Wydad ta Morocco, sai Esperance ta Tunisia, sai kuma Mamelodi ta wato Afirka ta Kudu. Akwai kuma daga arewaci da tsakiyar Amurka da Caribbean su ma nan guda huɗu, sai ɓangaren Oceania da guda ɗaya, da kuma mai masaukin baki ita ce Inter Miami, wato ƙungiyar da Lionel Messi ke taka leda.
Ta yaya aka zakulo su waɗannan ƙungiyoyi?
To Nabila, an zakulo su ne a ƙwazon da duk ƙungiyoyin nan suka yi a shekarar ta 2021 har zuwa 2024 kenan, inda daga Afirka guda uku ne kamar yadda wanda suka lashe duk gasar Champion League na Afirka, sai kuma guda ɗaya wadda take da mataki mai kyau a yin ƙwazo. Haka kuma a Asia su ma guda uku da suka lashe kofunan nahiyar, aka kuma zaɓi guda ɗaya daga ciki wadda take da maki mai tsoka. Nahiyar Turai kuma wato guda huɗu ne wanda suka lashe Champions League, akwai Real Madrid, akwai Manchester City, akwai Chelsea, suna daga cikin wanda aka zaɓa. Sannan kuma sai aka zaɓi guda takwas wanda suke da mataki mai kyau. Sai kuma yankin wato Afirka da tsakiyar Amurka da Caribbean su ma kuma guda huɗu ne, su kuma duka wanda suka lashe Champion Cup su ne aka zaɓo. Oceania kuma guda ɗaya ne, sai kuma kudancin Amurka da aka zaɓo guda huɗu wanda duk suka lashe wato Copa Libertadores guda biyu, sai kuma guda biyu wanda suke da mataki akan tsarin wanda suke ƙwazo a gasar.
To yaya za a buga ita wannan gasa?
To an raba rukuni ne har guda takwas ɗauke da huɗu kowanne, kuma duk wadda ta yi ta ɗaya da ta biyu a rukunin za ta je zagayen gaba, su ne wato da za a samu guda 16. Daga nan kuma sai a buga ziri ɗaya kwale, sai a samu guda takwas da za su buga kwata final, sai guda huɗu da za su buga dab da ƙarshe, da kuma biyu da za su buga wasan ƙarshe. Kuma abu na Nabila, wato babu karawar to neman na uku, kawai final za a je kai tsaye. Kamar yadda ka sani, za a fara wasannin ranar 14 ga watan Yuni, a buga wasan ƙarshe 13 ga watan Yuli kuma.
To wace ƙungiya ce kan gaba a lashe kofin?
To Real Madrid ce kan gaba da guda biyar, amma Corinthians ta Brazil ita ta fara lashe kofin a karan farko a shekarar 2000. Sannan ƙungiyar Spaniya tana da shi guda takwas, Ingila kuma tana da kungiyoyi daban-daban guda huɗu da suka ɗauka, kuma Manchester City ita ce take riƙe da na bara.
Abokin aiki na Muhammad Abdu kenan. Tambayar ƙarshe a yau ta fito daga Abubakar Shuwa daga birnin Maiduguri na jihar Borno a Najeriya, inda ya nemi masana kiwon lafiya su yi masa bayani kan ɗinke bakin mahaifar macen da ba ta son haihuwa da kuma illolin yin hakan. Farfesa Yamuna Aminu Kani, wata ƙwararriyar likitar mata a Najeriya, ta amsa maka wannan tambaya.
Ina ga dai yana maganan wani nau'i na tsarin iyali wanda muke ce masa bilateral tubal ligation. To shi kuma wannan muna saka shi a ɓangare na tsarin iyali na dindindin, wato na tsaida haihuwa gaba ɗaya. Kuma shi ana yin shi ne idan mace akwai dalilin da ya sa ko ba za ta ƙara haihuwa ba.
To likita, waɗanne dalilai ne ke janyo a ɗinkewa mace bakin mahaifa?
Kamar a ce mahaifa ta fashe a wurin naƙuda, to ana tsoron cewa mahaifar ba za ta iya sake ɗaukan ciki ba, za ta iya sake fashewa. Irin wannan akan ɗaure. Wani lokaci kuma mace ta hayayyafa kuma la'alla ta fara samun matsaloli manya-manya ko hawan jini ko ciwon suga ko dai wata matsala. Akan iya ba da shawara cewa a ɗaure mahaifa. Yawwa, to waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da suke sa a yi kenan.
Akwai wata illa da ke tattare da yin hakan?
Bai dai da wani Babban matsala face ba a samun nasara wajen a dawo a ce za a dawo da haihuwa.
Wato idan aka ɗinke ba iya cewa wani lokaci a gaba a kwance domin mace ta sake.